Girmanta sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Manzon Allah ya ce wanda ya fi mutane sanin wannan littafi idan an zo sallah shi zai shiga gaba. To kaga kenan rashin sanin Alƙur'ani wata gazawa ce a cikin rayuwa. Samun sanin Alƙur'ani kuma wani ci gaba ne da girma da ɗaukaka a cikin al'umma. Da aka so ana karatun nan, lokacin da ake karatu za ka ga kowa daga cikin masana yana motsawa, Alƙur'anin yana motsa shi. Wani kyan tilawar mai karatun kawai yake ji, yana jin duk inda aka ɗauko za a sauke yadda ake buƙata. Sai ka ga yana motsa kai, yana motsa yatsunsa, wani lokaci har ƙafarsa. Saboda mi? Saboda littafin ya kama zukatan mutane. In dai ka san shi, to in ana karanta shi sai ka ji daɗi. Wanda bai san shi ba ma in an karanta shi sai ya ji daɗi. Wannan Alƙur'ani ne wannan. Kuma wani littafi ne ka samu wadda wannan dattijan da wa'innan samarin kowa zai hana idansa bacci wajen gyara tilawarsa ba tare da tunanin za a ɗauke shi a kan shi gurin wani mai sarauta ko mai mulki ba? Kawo sai iya bakin ƙoƙari yana ba ta kula kar ta zai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Alƙur'ani mu masa riƙo irin riƙon da idan ka ɗaura raƙumi a jikin da baibayi za ka dinga zuwa kana kula da dukiyarka. Manzon Allah ya ce in ku ba kai wa Alƙur'ani irin wannan riƙon ba, ya yadda ka zuba ido, wata ran za ka zo ka nemi shi ka rasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadu hadha alquran fa wallazi nafsi bi yadihi la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Manzon Allah ya ce ku kiyaye alƙawarin wannan Alƙur'ani. Menene alƙawarin Alƙur'ani? Yawan karanta shi. Manzon Allah ya ce na muku rantsuwa da wanda raina yake ga zatinsa, Alƙur'ani idan ba a ba shi kula shi ya fi tsananin ƙwacewa daga zuciya da ƙwaƙwalwar mai shi. Manzon Allah ya ce fiye da raƙumin da ka sa a dabaibayi kai tafiyar ka ka tafi uzurinka. In ka dawo idan ya gaji da tsayuwa zai ci gaba da jan dabaibayin da igiyar ɗaurin sai ya tsinka ya yi tafiyarsa. To haka Alƙur'ani yake. Amma in an ba shi kula to sai ka ga abin ya ɗau hankalinka kamar yadda muka samu a nan. Kowa ya so yana karanta Alƙur'ani, wallahi sai ka ji kamar kar ya tsaya. Saboda kawai yadda aka iya karanta shi an ba shi kula. To kar ka ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama iya musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke bibiyar Alƙur'anin nan, idan ana karanta shi su dinga lallaɓawa, suna matsawa, suna isowa gurin har sai sun zo sun shiga cikin jama'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna lillahi mala'ikatun sayyahuna fil ard. Manzon Allah ya ce yaltamisuna majalisar zikir. Manzon Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala iya da wasu mala'iku. Wannan mala'ikun, manzon Allah ya ce suna yawo ne a doron ƙasa. Manzon Allah ya ce idan suka samu guri da aka zauna ake karanta Alƙur'ani sai su yi shela ga sauran mala'iku da suke tafiya tare da su, su ce musu halimmu ila hajatikum, ga abin da kuke nema. Dama ku kun sauko ne ku zo ku samu gurin da ake karanta Alƙur'ani ku tsaya. To ku zo ga inda ake karanta wannan Alƙur'anin da kuke so ku zo ku. Idan suka yi shela, sauran mala'ikun da ba su zo unguwan nan sun ji ba, to dukkan su shelar za ta isa gare su cewa ga inda ake karanta Alƙur'ani, kowa daga cikin mala'iku ya yi gurin. Idan ya yi gurin sai su zo su tsaya. Da sun zo sun tsaya su mala'iku, Abin da zai baka mamaki shine guda ɗaya, mala'ikun za su zo su yi sahu-sahu su kewaye masu karatun Alƙur'ani. Idan suka kewaye masu karatun Alƙur'ani, za su tsaya su bi karatun daki-daki ana yi. Idan aka yi karatu, aka yi karatu, sai wasu mala'ikun su tashi su koma gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, su ce masa, ya Ubangiji, mun samu bayinka suna abin da ka ce mu je mu nemo masu yi, yanzu mun same su. Sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tambaye su, to su da kuka same su, me suke yi? Sai su ce, ya Ubangiji, mun same su suna karanta littafin. Sai Allah ya tambaye su, to su wa'innan masu karatun sun faɗi wata buƙata ne da suke da ita a gurina? Sai mala'ikun su ce, eh ya Allah, sun ce suna roƙon aljanna ka ba su. Sai Allah ya tambaye su, to aljannan nan da suke roƙa, sun ga aljannan ne ko ba su ganta ba? Sai su ce, na'am ya rabbana, ma ra'auha, su ba su ga aljanna ba. Sai Allah ya tambayi mala'ikun ya ce, to yaya za su yi da sun ga aljannar? Sai mala'iku su ce, ya Allah, da sun ga aljanna da za su fi tsananin kwaɗayinta da tsananin burinta da tsananin roƙonta. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, to ku je ku musu albishir, ku ce na ba su aljanna.
Na'am.
Sai Allah ya tambaya, wa mimma yata'awwazu, me kuma suke neman tsari da shi? Sai su ce, ya Ubangiji, suna neman tsarin ka daga wutarka. Sai Allah ya ce, shin sun ga wutar da suke neman tsarin da ita ko ba su ganta ba? Sai su ce, a ya Allah, ba su ganta ba. Sai Allah ya ce, to da sun ga wutar yaya za su yi? Sai su ce, kanu ashaddu laha firara, da za su fi tsananin gudun wutar kuma su fi tsananin neman tsarin ka da ita. Sai Allah ya ce, ku je ku musu albishir, ku ce musu na musu tsari su da wuta, ta yi hagu, su kuma sun yi dama, ba su ba ita. Kar ka tsaya a nan. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake karatu, kamar yadda na ji wannan ciyaman ɗin masu tilawa ko ya karanta ko kafin sa ne an karanta wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ɗabbaka wannan aya, Annabi yana tsayuwa da daddare ya dinga sallah. Wallahi, manya-manyan kafiran da suke faɗa da musulunci a waje su ne suke tahowa cikin dare su dinga kashe kunne suna sauraron karatun Alƙur'anin da manzon Allah yake. Saboda ne yadda muke gyaɗa kai a nan gurin muke motsi mun ji daɗin Alƙur'ani, wani tilawar yake bi, wani kuma fassarar ce take ɗaukar hankalinsa. To su kuma Larabawa ne wadda aka haife su a cikin Ƙuraishawa. Idan ana karanta Alƙur'anin, kamar kai ne ake karanta maka wata takarda ta yarenka. Don haka duk inda aka faɗi wata magana da ka ji an yi gwaninta wajen maganar ko iyawa ko an san salon harshe, za ka ji abin ya ɗau hankalinka. To a wannan lokacin haka suke wa Alƙur'ani. Abu Sufyan, sarkin Makka, da Abu Jahal bin Hisham da kuma Aknasu bin Sharik, dukkansu sun zo. Dare sai ya raba, Annabi ya fara sallah, jama'a kowa yana gida. Sai ɗaya ya zo katangar gidan manzon Allah ta can ya raɓe a cikin daren. Ya Ƙur'ani ne fa ya hana shi bacci. Ya san Annabi Muhammadu zai karanta abu mai ɗaukan hankali, zai fasa bacci ya zo ya raɓe a katangar gidan manzon Allah. Shi ma wannan Aknasu bin Sharik zai zo ya raɓe a jikin katangar jikin gidan manzon Allah. Sai shi ma Abu Jahal ya zo ya kafe a jikin katangar. Dukka cikinsu ba wanda ya san da zuwan ɗaya tukuru. Idan an zo ka zauna, ka zauna, ka ji, ka ji, ka ji, ka ji abin ya ɗau hankalinka. Idan gari ya fara haske sai ka lallaba ka tafi.
Jama'a, duk abin da zai hana ɗan adam bacci ƙaramin abu ne? To Alƙur'ani har kafirai yana hana su bacci wallahi.
Gaske.
Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatunsa, ba ta su yake ba, shi ganawa yake da Allah, kamar yadda Allah ya ce masa: ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Annabi yana yin haka ne kawai. Dan haka a daidai lokacin wata rana sai kai Abu Sufyana, dare ya shiga, ya shiga, ya shiga, har daren ya ƙare, har gari ya yi haske, bai san ma yana gurin haske gari ya yi haske ba, bai san gari ya soma wayewa, an yana gurin yana sauraron karatun manzon Allah ba. Shi ma Abu Sufyan dare ya ƙare bai sani ba, shi ma ya manta da lissafin daren, Alƙur'ani ya ɗau hankalinsa. Shi ma Aknasu, shi ma daren Alƙur'anin ya ƙare, daren ya ƙare, Alƙur'anin duk yana ta cansa suna tafiya, bai sani na ake tafiya. Sai da gari ya fara yin haske, sai wannan ya taso zai tafi, sai ya haɗu da wannan a hanya. Duk sai hanya ta haɗa su su ukun, kowa ya gane kowa ya zo sauraron karatun Annabi Muhammadu. Sai suka fara tambayar juna, wane daga ina kake? Ta abin da ya fito da kai ka zo ka kwana a nan, ka san ni ma shi ya kawo mu. To kai kuwa ne ta? To dukan mu dai ai mun riga mun sani, kowa ya san me ya kawo kowa, kawai a rufa a juna asiri, mu dai lallaba mu tafi gida kan mu yadda jama'ar gari su sani. Haka aka tafi gida kuma suka tafi da zaton kowa ba zai ƙara dawowa ba, gobe ma sai ga kowa ya dawo, garin ya waye, bai sani ba. Hanya ta sake haɗa su a lokacin, sai suka ce kai, gaskiya bai kamata mu rabu ba har sai mun yi alkawari ba wadda zai zo gobe a cikinmu, saboda waɗanda muke rudarwa muke ce musu Muhammadu da abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, muna tsoron kas su gane mu, su gane ƙarya muke musu, mu muna lallaɓowa mu dinga jin me yake faɗa. A haka suka yi alkawari, alkawarin bai ci kuma gobe ma Alƙur'anin ya jawo su suka zo su. Ko wa qalu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Haka suke faɗa. Kawai a dinga hayaniya in an ji yana karantawa, domin in ba hayaniyar za a yi ba, Alƙur'anin sai ya ɗau hankalinka, jazibinsa sai ya fusko ka kaso wallahi.
Allahu akbar.
Yanzu duk wanda ake karatun Alƙur'ani ko yana jin bacci, sai ka ga baccin yana tafiya, Alƙur'anin yana riƙe shi.
Gaskiya ne.
Saboda an ce akwai malamai da suke zazzanɗe, ba sai mun ƙarasa ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an